Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ce idan 'yan Najeriya suka yi haƙuri, za su ga alfanun sabuwar dokar haraji.
Kuma muna fata duk wanda aka zaɓa aka bashi appointment ya kula, yin alherin nan fa shine mafi inganci wa al'umma.
Saboda haka duk wanda ya zo ya ga APC kawai kaddara ta ci shi.
Waɗannan su ne ɗanɗano jiran rabon shirin Baki Kan Yanka Wuya na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Basiru Ibrahim Garu ke farin cikin kasancewa da ku ta cikin shirin Baki Kan Yanka Wuyar da ke baiwa 'yan siyasa damar faɗin albarkacin bakin su ƙarƙashin dokar sashi na 39 na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa. Mu kuwa mukan hau doron sashi na 22 domin sada mai haƙƙi ga haƙƙin nasa. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ce idan 'yan Najeriya suka yi haƙuri, za su samu rayuwa mai inganci ta hanyar alkinta arzikin ƙasa yadda ya kamata, abin da zai sa ƙasar ta yi fice a duniya a wannan sabuwar shekara ta 2026. Tinubu ya shaida hakan ne a saƙonsa na sabuwar shekara da ya fitar a ranar Alhamis, inda ya ƙara da cewa gwamnatinsa na ci gaba da gini akan abin da ya faru na sauye-sauye masu alkhairi ga 'yan Najeriya. Duk da irin ƙalubalen da duniya ta fuskanta ta hanyar tattalin arzikin ƙasa, mun samu gagarumar nasara a 2025, musamman a fannin tattalin arziki. Dangane da kuma sabuwar dokar harajin da ta fara aiki a yau, Tinubu ya nemi 'yan Najeriya da su ƙara haƙuri domin nan gaba kaɗan za su ga alkhairin tsarin. Biyo bayan ƙarewar shekara ta 2025 da kuma shiga sabuwar shekarar 2026, wasu daga cikin al'ummar yankin ƙaramar hukumar Gwaram sun fara bayyana wanda suke ganin ya cancanci a kira shi da gwaninsu a wacce shekara da ta gabata bisa dalilan sadaukarwa da hidimtawa al'umma da ya yi.
Ni ce Hajiya Lami Kila a mazaɓar garin Kila, gwani na shine Malam Fatihu. Malam Fatihu yaron ne jajirtacce kuma ga alkhairi ga san mutane Malam Fatihu. Saboda haka muke so insha Allahumma rabbi a mazaɓar take da Malam Fatihu ya zo ya kuri saboda gyara wasu ayyukan da ake banna. Ubangiji Allah ya taimake ka, yaro mai kaman babba Malam Fatihu. Ubangiji Allah ya tsaya maka, mu ma muna tsaye insha Allahu.
A wannan shekara da ta wuce, wanda ya ɗauki lambar gwarzon shekara shine Dr. Fatihu Adamu Kila. Duba da yanayin ayyuka na alkhairi, ba zaɓaɓɓe ba, ba naɗaɗɗe ba, duka inda wani abu yake mai mahimmanci wanda zai kai a kyautata ɗan jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Gwaram, iyakan gaba. Wala Allah jaje ne, dubiyan marar lafiya, kyautatawa al'umma, ɗaurin aure, taimakawa mai girma gwamna akan hidindimu na aikin gwamnatinsa, da taimaka Honorable Yusuf Shitu Galambi akan kujerar majalisarsa. Duba da irin wannan abubuwa na alkhairi da yake jin daɗin haka ma yasa na masa takwara mai suna Fatihu Adamu Kila.
Tarkashi. Wanda da haka za mu dawo ƙaramar hukumar Birnin Kudu, inda ƙungiyar masu buƙata ta musamman ɓangaren mata a ƙaramar hukumar Birnin Kudu suka shirya wani taro domin Bahaushe ya ce mai kwarmin ido da wuri yake fara kuka. Ganin azumi na ƙara karatowa shine suke kira ga ƙunshin gwamnatin jihar Jigawa tsarinta na ciyarwa. Ya kamata komai da muhallinsa, wai an sawa kuturu sarƙa ta kwaɓe, kamata ya a ce su ma masu buƙata ta musamman an ba su nasu tsarin, domin a ce wasu kowanne tsuntsu kukan gidansu yake yi. Kamar yadda suka gudanar da wannan taro a ƙofar gidan ɗaya daga cikin wanda suka ce yana jibantar al'amuransu a koda yaushe, Alhaji Bashir Ibrahim Mango, ga kalaman Hajara Sha'ibu Birnin Kudu.
Muna yi wa gwamnan matasa godiya da ya shigo cikin wannan al'amarinmu ta wannan ƙungiya tamu ta nakasassu. Muna yi wa gwamna murna da godiya da Allah Ubangiji ya sa ya karɓa mana wannan ƙungiya tamu. Mun yi wa Allah godiya, muna yi wa Umar na Dan Moɗi, mune masa godiya. Ubangiji Allah ya sa ya shige mana gaba, Allah ya amsa mana wannan bawan Allah da ya sa mu a cikin wannan al'amari nasa. Ubangiji Allah ya masa albarka, ya albarkaci zuri'arsa. Gwamna Umar Namadi Dan Moɗi, ka duba mu, ka ga al'amarin da muke ciki, mu nakasassu, barar da muke yi da mazajenmu almajirai, ana ba mu sadaka, ana hantarar mu kamar ba za a ba mu ba. Ga mu da ƙananan 'ya'ya. Ubangiji ya Allah, Allah ka duba mana gwamna, ka san abin da muke yi, ka sa mu a cikin abin da kake yi na taimakon bayin Allah. Ubangiji Allah ya sa ga lokaci na azumi ya taho. Ubangiji ya Allah, Allah ka sa da ka san mu a cikin ka san da zaka fitar.
Na azumi, ka duba mu, ka duba wannan ƙungiya tamu da muka kafa ta kai da kai, ta taimakon kai da kai, mu nakasassu. Ubangiji Allah kai mana albarka, ka albarkaci ƙasar mu, Ubangiji kai wa ƴaƴayen mu albarka. Mun gode, mun gode gwamna, mun san kana yi, hannu ɗaya ne bai ɗaukar jinka. Ubangiji ya Allah ka dafa mana, Allah ya dafa maka, Allah ya sa ka ji abin da muka faɗa. Ubangiji Allah ya sa ka ji da kunnanka, Allah ya sa kai mana da kanka. Mun gode wannan bawan Allah, Allah ya saka maka da alkhairi gwamnan matasa, Allah ya saka maka da alkhairi.
Ko da ita ma Zainab Mudi Birnin Kudu, ɗaya daga cikin masu buƙata ta musamman, ta yi kira ne ga gwamnatin jihar Jigawa da ta dubi irin wannan kiraye-kiraye da suke mata.
Ina gode wa Allah, ina gode wa gwamnan matasa da yake mana ƙoƙari, yake tallafa mana. Allah ka ƙara ɗaukaka shi. Kuma muna gode wa gwamna Namadi Ɗan Moɗi, gwamnan jihar Jigawa, ya dubi lamarinmu, ya shiga lamarinmu. Allah ya dafa mana, ya taimaka mana a bisa ƙoƙarin da suke na tallafa wa masu buƙata ta musamman, musamman azumi ya taho, wasu suna da majazan da ba su da ƙarfin da za su nemo musu abincin da za su ci. To shine muna so a tallafa mana, a taimaka mana, a ware mana namu na musamman na ƙungiyar mu ce ta mata daman nakasassu. Idan aka ware mana namu shine za mu ɗau nauyin kanmu da kanmu, mu ma mu taimaki wani, mu ma, saboda barace baracen nan ba san sa muke ba. Wayannan suke yi kullum addu'a muke Allah ya yi mana mu yi. Mu da ake wayannan ake baiwa suna addu'ar Allah isa wata ran su za su bayar su taimaki wani ma.
Mu karkare da kalaman Asabe, ita ma ɗaya daga cikin masu buƙata ta musamman da ta halarci wancan zama.
Daga ƙungiyar nakasassu ta mata. Mun gode gwamnan matasa da yake kula da abin da muke yi, ya san da zaman mu. Shine muna kawo kokon barar mu zuwa ga Allah, zuwa gare ka, ka taimaka mana wannan bara da muke yi a matsayin muna nakasassu. Ga azumi ya zo, ba sansa muke yi ba. Allah Ubangiji ka dube mu da fuskar rahama, Allah ya dafa mana wannan ciyarwa da ake yi. Mu ma muna ga Allah, muna gare ku, muna so tamu ta zo hannunmu, tana hannunmu. Mu ma da inda in an bayar, mu ma ba mu san wani an bashi ba, amma in an ba mu a hannunmu, tamu ta ƙungiyar nakasassu ta mata tana hannunmu, to mun san wanda za mu bewa. Mun gode Allah, wannan bawan Allah da yake kula da mu, yake zama da mu, yake karɓar dariyar mu, Allah ya saka masa da alheri. Allah Ubangiji ya sa ku gama da duniya lafiya, gwamnan matasa. Eh, mun gode, Allah ya saka muku da alheri. Allah Ubangiji ya ƙara ɗaukaka ku, ya ƙara ɗaukaka ku. Allah Ubangiji ya ƙara annabi daraja. Ba wannan ya daɗa babu fuska illa irinsa, amma mun wa Allah godiya. Muna nan dare da rana mu ne muku addu'a, sallan nan guda biyar kowace sai mun muku addu'a a kayi.
Ƙungiyar masu buƙata ta musamman mata kenan daga yankin ƙaramar hukumar Birnin Kudu, a wani taro da suka shirya domin kira ga gwamnatin jihar Jigawa kan luratu mawa luratu a yayin bikin ciyarwar azumin watan Ramadana, kamata ya yi kowane jinsi a ware masa hakkinsa. Wanda da haka za mu koma karuwar da jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Buji ta samu, kamar yadda Sarkin Tuta Shuwarin, ɗaya daga cikin mahalarta wancan taro, ke bayyana wannan wankan tsarki ya faru ne dalilin wani ɗan siyasa.
Ta ƙarƙashin Injiniya Sani Garba Alto ake karɓar mutum 370 da wasu abubuwa a wannan mazaɓa ta Yayari.
Amma sarki, wani zai ce a bari waɗanda aka karɓa su yi magana mana, ba ku da ake ganin kuna ciki ba.
Waiwa, ai inda ba ƙasa ana ake gaddamar kokowa. Ga na a cikin ɗaruruwan mutane nake fira da kai a daidai wannan lokacin. Ƙarƙashin jagorancin Injiniya Sani Garba Alto, ana faɗar tarihin irin abin arziki da gidansu ya gada a siyasa, yake ba wa al'umma gudunmawa, mata da matasa. Don haka ni ma a yanki na na Jigawa Santaral, kamar yadda nake gaya ma, wannan bawan Allah mun dace da arzikin sanata. Yanzu na ake karanta tarihinsa a matsayinsa ɗan Najeriya mai kishi, mai neman ya ceci jama'a ƙarƙashin shugabanci mai adalci irin na mai girma gwamnan Jigawa Umar Namadi Dan Moɗi. A daidai wannan lokaci da nake fira da kai a yanzu haka, Injiniya Sani Garba Alto ya mamaye gaba ɗaya local government bakwai a wannan lokacin.
Ba gani na saboda tashi buƙatar?
Abin da nake gaya ma yanzu yasa na kira ka a cikin wannan taron dubban jama'a. Jama'a ne ga su ba iyaka a garin Yayari a daidai wannan lokaci nake fira da kai. Ka ɗora a duniya wannan saƙon. Sanata ne mai adalci muka samu. Don haka mu yi wa Allah godiya, mu ci gaba da
A bari zaɓen mana ya tabbatar da cewa su al'umma zaɓin su ne ko kuma ba zaɓin ku da ake ganin magoya baya ba ne.
Al'umma sun shaida, sun tabbatar da cewar haziƙin bawa ne Allah ya zaɓo ya a ƙarƙashin shugabanci mai kyau irin na mai girma gwamnan jihar Jigawa Dr. Umar Namadi Dan Motsi.
Ba wai iya Sarkin Tuta Shuwarin ɗin ne yake bayyana ƙaruwar jam'iyyar APC da irin gudunmuwar wancan bawan Allah da gwamnatin jihar Jigawa ba.
Ko da shi ma Kwamarar Tasiu Isa Gurduɓa.
Ina Sani Garba Alto a matsayinsa na ɗan jam'iyyar AT kuma uban tafiya, kuma wanda muke zata wa kujerar sanata a wannan ƙananan hukumomi namu guda bakwai, ana karɓar 'yan jam'iyyar PDP da NNPP da sauran jam'iyyu su 467 a nan garin Yayari na mazaɓa 10 a wannan ƙaramar hukuma ta Bushi.
To amma wani zai ce a bari wanda suka yi sauyin sheka ba ko da ake ganin taimako daɗi ba.
A to ai wanda aka gante musu daɗin, ai yanzu gashi a filin taron muke, kuma a wurin muke, kuma a gaban su a gurin, kuma kai kanka kana jin abin da yake faruwa a wannan. To daga ina gaya maka, shigowar Injiniya Sani Garba Alto a wannan tafiya ta mai girma gwamnan jihar Jigawa, gwamna Malam Umar Namadi, to tafiya ce wacce muke buƙatar ta, kuma tafiya ce wacce yanzu nan daga ta a garin Bushi muke, a cikin garin Yaya da muke, kuma gashi ana karɓar 'ya'yan jam'iyyar PDP su 400.
Kwamarar, wani zai ce kamar yadda kuke faɗa kuna karɓar 'ya'yan jam'iyyar nan, anya wai ba su kare ba har yanzu?
To ina za su kare? PDP ce ba kowa riga santa, ita ce ta riƙe ƙasar nan shekarar ta 14 na rikowa, yanzu ta riga ta bace ta taho jam'iyyar A, kuma gashi karɓar su ake a wannan gari. Ka zo ka ga yadda ɗan mutum ya taru a wannan gari na Yaya, da yadda ake karɓar a mutane a garin Yaya, shugabannin jam'iyyar PDP, tsofin kansiloli, tsofin ciyamomi, ba wanda baya wannan fili a nan gari namu na a wannan gari na Yaya. To haka Injiniya Sani Garba Alto ya baza koma ta ko'ina, sai bo al'umma ake a wannan masarauta ta mutum Allah ya yarda.
To wato dai kamar ta muku kyau kenan.
A ta yi kyau kenan, ai kawai sanata ta tabbata, kujera ta tabbata, zaman lafiya ya tabbata, kuma jihar Jigawa Allah kawai ci gaban ta a yanzu ƙarƙashin jagoranci mai girma gwamna Malam Umar Sai na
Kwamarat Tasiu Isa Gurduɓa kenan a yayin karɓar wasu 'ya'yan jam'iyyar PDP da sauran 'yan jam'iyyu da suka dawo jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Buji. Sai dai wannan na zuwa ne lokacin da na Maliya Mai Nama daga jam'iyyar PDP ke mamakin yadda ake nema a dafa kaza a yar a ƙaramar hukumar Bujin da ma jihar Jigawa baki ɗaya. Ko da yake ya ce santsin takalmi da ƙaddara irin ta siyasa ce yasa wasu ke barin jam'iyyar PDP zuwa jam'iyyar APC. Amma har ma ya buga wani misali da ya ce ya isa ya zamo madubi ga waɗanda suke kuskuren barin jam'iyyar tasu ta PDP.
Mai girma gwamna, an zo an rasa mutane mutum sama da 40 a jihar Jigawa, amma mai girma gwamna ga farilla ka tafi kana lafila. Ai ya kamata mai girma gwamna, bai kamata ka wanke kafarka ka tafi ƙasashen Turai ba domin Ai ya kamata ya zauna a jihar Jigawa, ya kira cabinet ɗinsa, a zauna a yi alhini irin rashin da jihar Jigawa ta yi.
Wai da yayi mai kuma? Wani zai ce kar ka mai da abin da ba siyasa ba ya zama siyasa kuma.
Yau ka kalli a Kazaure an yi rashin nan, kaga a Beguwa an yi rashin nan. Wa'annan wannan rashi da muka yi, ni na Maliya Mai Nama ina ta'aziyya a madadin Santurakin Dutse da mai girma Ɗashir Madaki Katika da mai girma Ɗan Malikin Bunnu.
Ka ce dai taka ta'aziyya da kai, amma kake ƙoƙarin jingina wasu.
Ya kamata da mai girma gwamna da sanata a ce su zo su kalli mutane. To in ranar zaɓe ta zo, da wanne idan za ku zo ku kalli talakawa?
Idan sun tura wakilci, kai ya za ka sani?
Za a zo lokaci, saboda haka talakawa ku kintsa. Yanzu da wani katon ɗan siyasa ne, mutane suna nan suna zaman makoki. Saboda haka Ɗahir Madaki Katika ya yi ƙoƙari, yau kwanansa 3 a cikin talakawa, ya je unguwanni sun fi unguwanni 30 ta'aziyya.
Ka manta shi ne wakilin yanki a majalisar tarayya?
Ai idan ka kalla Nura, ka kalli siyasa irin ta Sale Mai Gyaɗa, ya biro jam'iyyar PDP a unguwar Gurungu ya dawo APC, iya nan iya ciwon hannu yau wata 4. Duk APC ba wani babba da ya je ya ce mai da ka kwana ko kuma sanninka. Saboda haka duk wanda ya zo ya ga APC kai kaddara ta ci shi.
Na Maliya Mai Nama kenan daga jam'iyyar PDP. Kalamansa na zuwa ne lokacin da Alhaji Muhammadu Sarkin Yaƙi Chamo daga jam'iyyar APC ke mamakin irin waɗannan kalamai daga wasu 'ya'yan jam'iyyar hamayya a nan jihar Jigawa, wanda ya ce Malam Umar Namadi Ɗan Moɗi ya zamo allon kwaikwayon siyasar jihar Jigawa ganin yadda yake gudanar da aikace-aikacen alkhairi.
Duk abin da ake mana alkhairi ya kamata ka zama mai godiya. Allah ya azurta mu da mai girma gwamna da yake kallon gaba yake kallon bayansa, kuma alhamdulillah kamar musamman mu a Dutse Local Government, amma jihar Jigawa babu inda zaka ji ko motar 'yan kasuwa ka hau to zaka ji wa ake yabo, mai girma gwamna ake yabo.
Amma wani zai ce kamar nauyi ne da dama aka dora masa ake tsammanin zai yi waɗannan abubuwa.
To ai ji nake kafin ya zo akwai wanda aka dora musu nauyin, ana dora musu nauyin ma suka hada da wani nauyin suka kwahe suka yi tafiyar su. Kaga kuma shi da ya zo yake kula da nauyin, rantsar da kai zai baka mukami ya ce ka ji tsoron Allah. Kuma babu abin da dan motsi zai a rayuwa ka faranta masa rai ya ji kaman kai maka kai shi irin ka taimaka talaka, ka kuma taimaka wa mara ƙarfi. Kai mai mulki ya fi sha'awar wannan abin a duk duniya, ba abin da yake so irin ya ga ka taimaki wani wadda ka fi karfinsa, ka tallafa wadda ba shi da shi. Har kalma yake fitarwa ya ce wannan Yaro Allah ya ma albarka, ko kuma wannan mutum Allah ya maka albarka, Allah ya sanya albarka cikin dukiyarka. Sannan kuma akwai mai girma Professor Isa Yusuf Chamo, Allah ya saka masa da alheri, domin ba dare ba rana, tunda tsatso ne na jini mai girma Dan Modi, abin da ya ga mai girma gwamna ne su suke. Wallahi su uku ne a Dutse Local Government, ko mun dare ko mun rana waɗannan mutanen sai dai Allah ya saka musu da alheri. Sun yadda ko rigar jikinsu za su iya ɗauka su bayar saboda mai girma gwamna. To don haka Allah ya saka musu da alheri. Kuma ku kalli irin ayyukan da ake mana a Dutse, a ma jihar Jigawa, babu inna ba a taɓa ɓangaren lafiya, ilimi ne, babu inna ba a taɓa ba. To mu talakawa dole mu fito mu kare wannan gwamnatin, mu kuma riƙe ta hannu biyu. Babu wanda ya isa ya nuna mana yatsa wallahi akan tabaran mun samu abu a hannunmu kuma ka ce mu barar da wannan abin ka kawo mana abin da ba zai amfani mu ba. Wallahi mutum ƙarya yake, bai isa ba.
Alhaji Muhammadu Sarkin Yaƙi Chama kenan. Koda shi ma dattijo Yushau Lida Kwangwara daga jam'iyyar ta APC ya bayyana naɗin sakatarorin ƙananan hukumomin jihar Jigawa 27 da gwamnatin jihar Jigawa ta yi ya lale wasu daga cikin 'yan siyasar jihar Jigawa.
Allah ya sa sakatarorin Jigawa da ciyamomin Jigawa, Allah ya haɗa kansu, Allah ya ganar da su su fita sha'anin waɗannan 'yan gudurin.
Lida fa kamar yana ƙoƙarin cewa fa akwai rashin jituwa ko yiwuwar rigima har ya fara.
A'a, abin da na sani ne, su waɗanda nake gaya ma 'yan neman fada ba sa rena tsakanin ɗa da uba, ba sa rena tsakanin aminai. Wannan shi nake gaya ma cewa Allah ya haɗa kansu, Allah ya ganar da su, Allah ya sa su yi aiki tare, a gudu tare, a tsira tare. Domin akwai mutanen da su kai nan su kawo nan, tsakanin ɗa da uba, tsakanin 'yan uwa, tsakanin aminai. To wannan shi muke so Allah dai ya tabbatar mana da alkhairi. Kuma muna farin ciki da Allah ya sa duk wanda ya zata za a yi masa sakatare da wanda aka zatawa duk an caje kowa. Allah ya sa an kawo waɗanda ba 'yan gidan kowa ba, ba wani hauragiya. Muna taya jam'iyyar APC samun karuwar da take, da wanda suka sa mata suna kala-kala, wani ya ce mata holoko, wani ya ce mata kulab, wani ya ce ba za ta iya ba. Allah ya iya mata. Kuma yau ƙarshe dai duk waɗanda suka sa mata suna daban-daban, waɗanda suka rena ta, sun gano ba su da makoma sai ita.
Yushau Lida Kwangwara kenan daga jam'iyyar APC. Kalaman sa na zuwa ne lokacin da dattijo Muhammadu Kura Gurum ke yabawa shugaban ƙungiyar 'yan gwangwan na jihar Jigawa sakamakon gwangwaje Maryam Jahun da tsabar kuɗi naira 150,000. Ko da yake ya ce idanta sun yi jawur lokacin da ta gamu da waƙiyar kasuwa.
Muke yawa mai girma gwamna a kice a kicen da yake, Allah saka masa da idan rahama. Na biyu, nake gaya wa mai girma gwamna, wannan mutum abin da yake a jihar nan, shugaban yan gwangwan, wannan mutum abin da yake a jihar nan, mai girma gwamna, Allah saka masa, Allah buɗa masa, kuma Allah sa ya samu kujerar da in dai imani ne da tausayi.
Ko kai ma ka ci gagin
Ni na san mai girma shugaban yan gwangwan abin da yake a jihar nan, wallahi yanzu nan Maryam Jahu ta shiga kasuwa ta samu irin mutanen nan da ba su da tausayi, ba su da imani, gaba ɗaya ɗan jarinta suka kwaye, matan nan ta dawo he da ƙarin jini, ta rasa inda za ta sa kanta. Wannan bawan Allah shi ya ji tsoron Allah, ya san asara asara ce, mutuncin yake nema a duniya, ya taimaka mata da kuɗi. Ni na ga lakadan da idona.
Sa kai ba yan Jahu anya ba buƙatar
To ai ba wata buƙata a gun wannan matar. Ni ma da na ganta yadda na tausaya mata, idanun ta ya jir. Ya taimaka mata da kuɗi zunzuru lakadan ne wannan. Ni na gan shi da hannuna, 150,000. Wannan abin da yake, wannan imani da yake wannan mutum.
Ka ce na ka san ka karɓa.
To ai ni ko bai ban ba, in dai zai wa ƙasan nan, me yasa nake ban mai girma gwamna? Ai a ƙasan nan duk wanda kaji ya zagi Ɗanmodi, to shi yayi asara, ba Ɗanmodi ba. Saboda haka wannan shugaban yan gwangwan abin da yake wa ƙasan nan, mai girma gwamna, ya kamata duk abin da yake nan ci gabar a ce a taya shi murna.
Muhammadu Kura Gurum kenan daga jam'iyyar APC. Kalaman sa na zuwa ne lokacin da Abbali Inusa Galamawa ke yabawa ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Dutse, Honorable Tasiu Ishak Soja.
Mu 'yan Dutse muna kukan cewa ba mu da rep, ba mu da sanata. To mu har ma mun manta ma ba mu da rep, har mun manta ma ba mu da sanata, domin Honorable Tasiu Sak Soja shine sanatan mu, shine rep din mu. Bare mu manta ma da ba mu da sanata.
Wani zai ce saboda kana tafiya nasa ne ko kana goyon bayan sa.
Ina, ai al'umma sun san waye Honorable Tasiu Sak Soja. Kana maganar Honorable Tasiu Sak Soja, kowa ma ya san wane ne. Ga wannan nake mika godiya ga mai girma gwamna kan irin dan majalisar Dutse ƙoƙarin da yake mana wajen tallafawa al'umma daban-daban, musamman sauran ɗaukar nauyin marasa lafiya da yake fama yi. Yanzu ka taɓa jin cewa yau ga mara lafiya an ɗauke an bashi naira miliyan 1 an kula da lafiyarsa, in banda jajirtaccen honorable dan majalisa muka samu a Dutse? Mu ba mu sai wani abu ma a kansa. Ga wannan muke mika godiya ga Honorable Tasiu Sak Soja kan irin ƙoƙarin da yake yi. Wannan mutum an saka masa alkhairi, kuma muna roƙon mai girma gwamna ya kamata ya canza masa kujerarsa ta koma Dutse da Kyawa, domin mu 'yan jam'iyyar kuma talakawa da kuma sauran al'ummar gari su kwankwaɗi roman demokradiyya.
Abbali Inusa Galamawa kenan.
Kalaman sana zuwa ne lokacin da Maryam tsohuwar Maranjuwa, shugaban 'yan kwankwatse ta tsohuwar Maranjuwan, ke kira ga kunshin gwamnatin jihar Jigawa da ya dube su sakamakon marayu da suke da shi, amma kuma babu cin yau babu na gobe, dole sai sun yi kwankwatsan kafin su samu abun sawa a bakin salati.
Ni ce shugaban kwankwahe ta gidan ƙofa. Sai mun buga mu ci, sai mun buga mu sha. Gwamnati ba ta san abin da muke ciki ba, mu ba mu san gwamnati abin da take ciki ba. Ga mu da muna marayu ne mu. Sai mun kwankwasa mu ci, sai mun kwankwasa mu sha. Dan haka muna koken, mun kawo koken mu gwamnati ta taimaka mana da abin da muke ciki.
Maryam tsohuwar Maranjuwa kenan. Kalamanta na zuwa ne lokacin da Maman Baby Dutse ke godiya ga Bashir Ibrahim Mango mai lakabin gwamnan matasa sakamakon ziyararsa da ta je gidansa, kuma ya mata tarba ta alkhairi har ma ya mata goma ta arziki. Da yake yaba kyauta, tukuici ta shigo domin yaba masa.
Ina jin suna wani bawan Allah, Basir Mango. Ni ma ina da damuwa da komi, kuma nake farin ciki da jin abubuwan da yake yi da irin addu'o'in da yake fita a bakinsa. Na tashi da safe yau ran 1 ga wata. Na tashi da safe na nemi mota. Aka kai ni gidansa, ni da na je ma kuma na gan abin mamaki. Yana zaune a kasa ya marabce ni. Gaskiya na ji waiwai, amma yau na ji na ga asali. Na ga asali, na ga wusili, sai dai Allah ya cika mishi da farilla.
Me ya muke?
Ni karan kaina da na je da yadda ya karɓe ni ya bani mamaki. Da na je na gan shi yana zaune a cikin rere ke ban samane shi ba ne. Shekara na 34 a nan Jigawa ban taba zuwa gidan rediyo ba. Kuma ina siyasa, ina ba da shawara ga sauran 'yan siyasa, domin lokacin da zaka sa mutum ya zauna ka zo ka ce abu sa ko nawa zaka bashi ba zaka ji daɗi ba, amma yadda bawan Allah nan ya karɓe ni da yadda na ga yanayinsa, na ga asali na da ina ji waiwai, na ji na gani da ido. Roko na da buƙata na abun gwamna. Wannan shekaran da muka shiga muna roko Ubangijin Allah ya sa mana albarka. Alherin da yake a cikinsa ya bamu. Ni ɗin nan na yi ƙoƙari a APC, na yi komi, na yi wannan wannan, amma ba don in samu wani abu ba. Aiki da masu son jama'a kamar wannan bawan Allah.
Wa kenan?
Bashir Mango. To ina roko Ubangijin Allah ya mana albarka, ya bamu zaman lafiya, ya kara masa ajiki, Allah ya cika masa ladansa.
Maman Baby Dutse kenan. Kalamanta na zuwa ne lokacin da Abubakar Suleiman Dambazau daga karamar hukumar Buji ke kalaman nan da Bahaushe kan ce ba rabo da gwani ba, mai da kamarsa ne ke da wuya, kan batun tsohon wakilinsu na Buji da Birnin Kudu.
Yaba mai gidanmu ne Honorable Injiniya Magaji Dawali game da abubuwa da ya na alkhairi wanda mu ba za mu iya manta da abubuwan da ya na alkhairi ba. Dukkan wani akwati da yake Buji ko Birnin Kudu, babu wani akwatin za ka leka wanda babu aikin Honorable Injiniya Magaji Dawali. Duba da haka, mu duk mutumin da ya mana abin alkhairi a ko ina yake ba mu manta da shi. Injiniya mana abubuwa na alkhairi wanda ba za su yi ba. Idan ka shiga Boji, babu wani gari da za ka je ka yau ka je ka fito ka ci babu aikin injiniya. Kuma haka zalika akwatin mu 90 a Boji, Birnin Kudu 240 da santi. Idan ka shiga kowanne akwati ko yaro ka je ka tambaya ina aikin injiniya a cikin akwatin nan, insha Allah sai nuna. To kaga saboda haka ya kamata ko da mutum baya nan, mu a gurin jama'a bana, amma mu mun tabbata iyana, domin babu watan da zai zo wuce injiniya bai wani abin da ya kamata a Boji ko Birnin Kudu ba. Zan fara ta mazaɓata, kuma zan iya maka mazaɓu 10 ke namu na Boji Local. A mazaɓata, Honorable Injiniya Magaji Dawa ne ya biya wa yara kuɗin makaranta suna da yawa. A cikin mazaɓata ya ɗauki abokanai na wanda ya biya musu kuɗin karatu, wasu ya samu a kowane ma samun aiki a mazaɓata. Idan ka lissafa karafunan da injiniya bayar a cikin mazaɓata da kudu, wallahi ba su zuwa a gurguje a
Abubakar Suleiman Dambazau kenan. Kalamansa na zuwa ne lokacin da kallabi tsakanin rawuna Rabi Ɗayyabu Kiyaku ita ma ke yaba tsohon wakilin mutanen Buji da Birnin Kudin.
Injiniya Magaji Da'u ya mana komai a Kiyaku, ya zuba mana sololi iya sola, ya bi masallatanmu 200,000 haka inga gyara mana. Sannan a lokacin o'owan mata sun tsaya da kafofinsu akan Injiniya Magaji Da'u. Wasu sun sai kiwo, wasu sun kama jari a gun Injiniya Magaji Da'u. Sannan Injiniya Magaji Da'u ya ba mu aikin yi, jakankuna, takauna, man shafawa, sabulu.
Kamar kina ƙoƙarin cewa kuna fata ya dawo kenan?
Eh, muna fatan ya dawo. Allah ya sa kujeran nan ta koma mana, za mu ji daɗi a gun Injiniya Magaji Da'u. Injiniya Magaji Da'u mun ci shinkafa bila adadi a gurinsa, zannuwa, ya duka, man shafawa, abin nan, sabulai, kilim, abin da muka samu a gun Injiniya Magaji Da'u sai dai Allah ya saka mana. Addu'ar da nake wa Injiniya Magaji Da'u, Allah maye shi kujeran nan, daga kujeran nan ya maye shi shine gwamna, wataran Allah ya sa shugaban ƙasa ne, domin Injiniya Magaji Da'u ba ɗan birin birin ba ne. Idan ya ce zai yi.
Zai yi mai faɗa da cikawa sai Injiniya Magaji Da'u. Ba da abin da ba a zo an yaudare mu akan mu bar gidan Injiniya Magaji Da'u ba. Muka ce ba za mu bar shi ba, mu 'yan gwagwarmaya ne, 'yan gwangwa da gwangwa ne, ba za mu iya barin Injiniya Magaji Da'u ba.
Rabi Ɗayyabu Kiya kwa kenan. Mu karkare da kalaman Abdulkadir A. Nuhu Jahun, PRO ƙungiyar masu sai da kaji ta nan jihar Jigawa da ke miƙa wani saƙo.
Muna amfani da wannan dama ne domin sanarwa ta taro na ƙungiya da muka saba yi a kowane lokaci zuwa lokaci a wannan jiha. Mai girma shugaban ƙungiyar masu kaji ta jihar Jigawa, Bala A. Sani, kuma mataimakin ƙungiyar masu da kaji ta Afirka, kuma bardan sana'ar tsuntsaye na Afirka, ya ba da umarnin sanar da taronmu da za mu yi a karamar hukumar Giringim ranar Asabar misalin ƙarfe 11 idan Allah Subhanahu wataala ya kai mu muna raye.
Kana nufin wannan ƙungiya taku ita ma tana ba wa gwamnatin jihar Jigawa wata gudunmawa domin tabbatuwar zaman lafiya da kuma motsa tattalin arziki?
Sosai ma kuwa, ai ƙungiyar masu da kaji jihar Jigawa sai in ce kamar ta fi sauran kungiyoyi ma, saboda duk inda ka je tashar mota za ka ga masu sana'ar kaza. Yara mun sa su akan tsari, mun hana su yawo da sace-sace da kuma tsokane-tsokane da shaye-shaye. Sannan duk inda ka zagaya gurare, duk kankantar kasuwa za ga mai sana'ar kaji, za ga yara da manya a cikin wannan sana'a. To kaga ashe muna ba da gudunmawa a ƙasa da ma jiha da haɗa kan al'umma domin su tsaya su dogara da ƙafarsu, ba wai su zama sun zama masu zaman kashe wando ba.
Abdulkadir Enuhu Jahun kenan. Wannan da kalamansa ne shirin Baki Kan Yanka Wuya yake sanya aya. A madadin dukkanin abokan aiki, Aminu Umar Shuwa Nura Garba, Basiru Ibrahim Garu ke addu'ar Allah ya ci gaba da shiga lamuranmu a dukkan al'amuranmu na yau da kullum.